بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Ruhul Adab. Yau muna ko karatu na shida ne, na manta dai. Kuma bitahqiq ban san inda za mu tashi ba, to amma dai ina zato kamar mun kammala baitocin da suke cewa an fi tarifan talidan fi talabi ridahu badir in ashara tusbi wa ardi shaykhaka walau abkaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. Za mu tashi inda yake cewa wa haris alal auqati ayya hirsi wa hazar minan tubla bala a naqsi. Kamar yadda muka sani, wannan littafi na Shehu radiyallahu anhu yana koyar da mu ne ladubba na rayuwa, ladubba na ya za mu haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, ya za mu haɗu da bayan Allah, ya za mu kiyaye haƙoƙin Allah, mu kiyaye haƙoƙin Allah, mu kiyaye haƙoƙin hadara. To, daga ciki yake ce mana waharis alal auqati, yana daga ladubban da muridi ya kamata ya kula da su ya kiyaye, shine ya kula da lokaci. Yace ka kula da lokaci alal auqati, waharis ka kiyaye ka kula alal auqati akan lokuta ayya hirsin, matuƙar kiyayewa, wahazar ka guji min an tubla bala a naqsi, kar a jarabce ka jarabta na tauye lokaci. Mu sani shi lokaci, al'umma, duk wanda kaga ya zama wani abu, wato a salahiyya ko masaluhat na yuyuwar ɗan adam ya zama mai ilimi ko ya zama maɗaukaki ko ya zama komai a rayuwa, da Amru da Zaidu duk ɗaya ne. Ma'ana gaba ɗayansu Allah ya halicce su akan za su iya zama masu ilimi kowa da kowa, za su iya zama maɗaukaka kowa da kowa, za su iya zama masu a bautan Allah kowa da kowa. Suna bambanta akan ya suka yi mu'amala da lokaci. Wani tun da aka taso yana kullun yana makaranta, ba za ka haɗa shi da wanda shi kuma kullun yana filin ƙwallo in ana neman malam ba. Wanda kullun yana kasuwa ba za ka haɗa shi da wanda kullun yana majalisar fira ba in aka zo maganar neman kuɗi ko samun abin duniya. Da haka abin da ake so kowane mutum ya yi ƙoƙari ya kula da lokaci. Al'imamu Hassan al-Basri yana cewa yabna Adam innama anta ayyamun kullama madha yawmun dhahaba ba'duka, ko kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Yace ya kai dan adam, kai fa ba komai ba ne sai yau da gobe, ranaku, wuni ɗin nan, wuni ɗin nan shi ke haɗuwa zama mutum. Duk lokacin da wani wuni ya wuce, duk lokacin da wani wuni ya wuce, to wani sashen kan da ya wuce. Don haka ashe kowane mutum in yana so ya kai matsayin ɗaukaka, ya kai matsayin daraja, sai ya kula da lokaci. Kar ka yarda lokaci ya zo ya wuce ka ba kana abin da zai amfane ka ko a duniya ko a lahira ba. Kar ka yarda. Matuƙar kana bari lokaci yana wucewa, kai ne bacci, kai ne fira a majalisa, kai ne yawon banza, to ka tabbata rayuwanka za ta ƙare, kai ma kana tausayin kanka, al'umma ma suna tausayin ka, dan ba za ka zama komai ba. Akwai wani malami wata rana ya zo ya iske almajiran shi cikin dare suna bacci, sai yake so ya yi musu darasi. Tsakar dare ya fito, duk sai ya tashe su, ya ce ku tashi, ku tashi, suka tashi. Sai yake ce musu, Zan muku wata tambaya ne. Kun taɓa gani wani mutum ya tara ilimi, ƙila ma a garinsu ya fi kowa ilimi, da aka tambaye shi hanyar da ya bi ya zama mai ilimi da yawa, sai ce saboda ya fi kowa yawan bacci a garinsu? Suka ce a'a. Sai ce to kun taɓa jin mutumin da ya zama mai kuɗi, ya fi kowa kuɗi a garinsu, da aka tambaye shi fafutukar shi ta ya aka ya tara kuɗi, sai ce saboda yawan baccin shi ne ya samu kuɗi? Suka ce a'a. Yayi ta musu tambaya, sai ce to ina so ku faɗa mun wani abu guda ɗaya na gwaninta, na daraja, na ɗaukaka da wani mutum ya samu, sai ce dalilin barci ya same shi. Sai suka ce babu. Sai ce to me yasa kuke yi? Iya nan kawai sai koma ƙyale su. Shi bacci ba ana so ka daina bacci ba ne, a'a, mutum ya yi bacci saboda ɗan adam ba zai iya rayuwa bai yi bacci ba, jikin shi zai yi rauni. Amma ka yi bacci gwargwadon kamar kwatancin bacci ga ɗan adam, kamar kwatancin caji ne ga wayan salula. Duk lokacin da aka ce wayarka in ka sa ta a caji za ta yi awa 12 kafin ta cika, in ka kunna kuma za ka yi amfanin awa 6 da ita, sai ta sake mutuwa, za ka yi kana neman maraba da ita. Abin da ya fi dacewa, in ka sanya ta ta yi awa 2 tana caji, aƙalla ka yi awa 10 kana amfani da ita. To wayar da ta kai irin wanda sai ga ita ce kowa yake sha'awa. Kai da za a samu ma wayar da take yin minti 30 a caji, ta yi awa 20 ana amfani da ita, za ka ga duk tsadarta mutane suna saya. Me hakan ke nufi? Wannan cajin ka ɗauka shine bacci, lokacin baccinka. Ka yi bacci don ka yi cajin jikinka, ka tashi bayan bacci ka ci gaba da abin da zai amfane ka a rayuwa, ya amfane ka a rayuwanka, ya amfane ka a addininka. Amma duk lokacin da ka ga ɗan adam ya yi rayuwar shekara 60, sai ya ce a wannan shekara 60 da yana rayuwa, aƙalla kullum yana baccin awa 8. Awa 8 a awa 24 idan ka raba shi za ga ya shiga sau uku ko? To duk mutumin da ya shekara 60 amma kullum yana baccin awa 8, kaga akwai waɗanda suna fin awa 8 ma, in sun kwanta da daddare sai an gani lokacin tashi, da rana ma an samu faraga a sake kwanciya. To ka kaddara mai baccin awa 8 kawai, in ya shekara 60, rayuwar shi matsayin shekara 20 ya yana bacci, 40 ta rage mara. To wannan 40 ɗin sai ka ɗauka a cikin 40 shekara 10 ko 15 ta yarinta ce. A 40 ne fa za ka cire wannan 10 ɗin ko 15, ya zama sauran 30 ko 25. Sai ka ce a kullum tsakanin abincin rana da abincin dare da abincin safe za ka ware awa 1, sannan za ka ware awa 1 na yin wanka a kullum ko minti 30. Haka dai in kana kasa lokutanka, sai ka ce to kuma za ka ware awa 2 na zaman majalisa na fira, za ka ware awa 2 a kullum na daddanna waya. Sai ka ga a shekara ka 60, in baka yi da gaske ba, da wuya ka tsira da shekara 2 ko 3 wadda a cikinta shine aka tara sallolinka na alkhairi da ayyukanka na sallolinka na wajibi da ayyukanka na alkhairi, zaka iya yin na shekara 1 ko shekara 2 a shekara 60. Dan Allah, in aka tambaye ka aka ce za a baka maki a wannan irin rayuwar, kai da kanka a tambaye ka menene matsayinka, ka ci A ko B ko F gare ka? Da akwai kanwar F ma da ita ka ci. To don haka abin da ake so kowane ɗan adam, sirrin ɗaukaka a rayuwa, sirrin daraja a rayuwa, shine kowannenmu ya tsaya ya auna ya ga a kullum, a kullum 24 hours, awa nawa yake da shi wanda yake aikata alkhairi. Yanzu mu yi wani misali, sallar farilla. Dukkaninmu wanda ya kyautace sallah, ya kyautace sallah shine wanda yake tsakanin alwala da sallah ya minti 12. Dan Allah, muna da yawa masu irin wannan masallatan fa da ake yin sallah keke da keke, irin doguwar sallar nan su ne za ga ana yin minti 7, minti 10. Duk limamin da yake jan sallah a zahar yana minti 15, za ga ko bin shi ma ba a sanyi. To ka kaddara kowace sallah kana yin minti 12 da alwala da sallah. A kullum kana yin ibada awa 1 ne. Salloli biyar, minti 12 biyu sau biyar shine minti 60. Kenan a kullum a awa 24 minti awa 1 gare ka. Wannan awa ɗayan a kullum sai ka yi kwana 24 shine ka samu gwargwadon kwana ɗaya a matsayin ibada. Kwana 23 duk sun wuce maka a banza. To wannan ne dalilan da yasa da yawa daga cikin waɗanda suke ga za su jagoranci bayan Allah zuwa ga Allah, matuƙar suna so su taya su tsara lokaci, to sai sun haɗa musu da nawafil ɗin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, zuwa ƙarshen hadisin. Wannan ta sanya walillahi alhamdu mu almajiran ɗariƙun sufaye idan muka tashi kullun za mu ce mu yi sallan awa ɗaya, wato minti 12 alwala da sallah sau biyar a wuni. To bayan nan za mu yi lazumin safe aƙalla kila mu yi minti 5 ko 10. Za mu yi lazumin maraice aƙalla mu yi minti 5 ko 10. Za mu yi wazifa aƙalla mu yi minti 20 zuwa 30 a zaman wazifa. In dai ka haɗa mun ƙara samun wata awa ɗaya ƙari. To ƙila da wannan wanda ba irinmu ba za ka ga bai mori lokaci kamar yadda muka mora ba. To kuma walillahi alhamd wannan duk wanda kaga wani da carbi a hannu yana kasuwan shi yana dan wurdi, yana aikin shi yana dan wurdi, za ga almajiran sufaye ne. Duk me yake hakan ke nufi? Sun yarda dan adam baya kaiwa kimman nasara sai idan ya kula da lokaci. Shi yasa zaka ga ana ta ɗorawa muridi ayyukan ibada nau'i nau'i, dukan shi ana so ka cire ke lokacinka da ayyukan ibada, aƙalla dai kar ka bar lokacinka ya wuce a banza. To wannan yana daga abubuwan da lallai muridi ba zai kai ga matsayi ba sai ya kula da lokaci. Amma fira a tasha, zaman majalisa, yawon banza, aikin duk da ba ya da amfani ko a duniya ko a lahira, ba hanyar tsira ba ne. Wa haris alal awqati ayya hirsin wa hadhar minan tubla bala naqsi. Ka kiyaye, ka kula da lokaci matuƙar kiyayewa, matuƙar kulawa, sannan ka guji kar ka zama cikin waɗanda za a jarabta da tauye lokaci. Sai shi wace mana idza ra'aita mazharal jamali la tatsaga warda mazharal jalali. Wannan kuma ya cire mu zuwa ga wata nau'in rayuwa. Yace idza ra'aita mazharal jamali la tatsaga warda mazharal jalali. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya, sai ya sanya a cikinta akwai jamala. Jamala shine duk abin da yake daidai da san da ba zan ce son zuciyar mutum ba, amma dai abin da zan ce duk abin da in ya same ka za ka yi murna, duk abin da in ya same ka za ka ji daɗi, duk abin da in ya same ka za ka ji kana cikin sauƙi, jamala. Ɗayan ɓangaren sai ya halicci jalala. Jalala shine duk abin da in ya same ka za ka ji ka kunci, za ka ji kana cikin wahala, za ka ji kana cikin tashin hankali, jalala. To Allah tabaraka wa ta'ala wannan duniyar sai ya sanya jamala a cikinta, sai ya sanya jalala a cikinta. A Shehu radiyallahu anhu a cikin tafsirin shi da ya zo yana fasara wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, sai cewa yi wadduha wal laili idza saja. Allah ya yi rantsuwa da lokacin wallaha adduha, sai kuma ya yi rantsuwa da dare ga baki ɗayan shi, wallaili iza saja. Sai shi wace mana in ka lura a nan adduha haske ne, wuni, allai dare duhu ne, ko? To sai ce mana in ka sake lura abu na biyu, zaka ga adduha wani yanki ne na wuni, ba duka wunin ba. In ka ɗauki wuni awa 12, adduha bai wuce awa 2 ba ko awa 1 da wani abu lokacin wallaha. Sai ce kenan a awa 12 na wuni sai Allah ya rantse da wani ɗan lokacin da bai wuce awa 1 ko awa 2 ba. Amma da ya zo rantsuwa da dare bai rantse da wani yankin dare ba, sai ya rantse da dare duka awa 12 na dare dukan shi. Sai ce isharar da kenan Allah yana so ya nuna maka ita duniya da Allah ya halicce ta sai ya sanya bala'o'i da musibu da jalala su suka fi yawa a cikinta.
Sai cewa yayi lokacin da Allah ya halicci duniya, ya yi mata ruwan musibu da bala'o'i na shekara guda, sai ya yi mata ruwan farin ciki da kwanciyar hankali da jamala na awa ɗaya. Shi ya sa duniya wahalan cikinta ya fi daɗin cikinta. Sai Shehu yake so ya nuna mana wani abu don mu gane. Sai Shehu Ibrahim ya ce mana hatta abin da kake zaton mai daɗi ne, sai ce a haƙiƙar shi ba mai daɗi ba ne shi ma. Kaɗai abin da yasa kake ganin daɗin shi saboda ya cire ka daga wata azaba ko wata wahala. Sai ce to in ka kalli duniya daga wannan manzurin, zaka iske dukkan ta ma ba wani abu mai daɗi. Sai ce bari mu yi misali, kowannen mu zai ce abinci yana da daɗi. Sai ce amma a haƙiƙa ba abinci ke da daɗi ba, abinci yana da daɗi ne saboda yana fitar da kai daga azabar yunwa ko azabar kwaɗayi. Sai ce inda zaka gane abincin shi ma azaba ne akan kanshi, da za a ɗauko abinci a cika ƙaton daro a zaunar da kai a ce ka yi ta ci awa 3, kar ka bari, ka yi ta ci awa 3. Sai ce to a lokacin zaka ji a duniya ba azaba kamar abinci. Ashe daman da ka ci shi ka ji yana da daɗi dan ya ɗauke maka azabar yunwa da ka fito, shi ɗin ma azaba ce. Ba za ka gane haka ba sai an zaunar da kai an cika daro an ce ba ka tashi ba sai ka cinye. Duk daɗin shi zaka ji ya huta ranka, zaka ji ba abin da ka tsana kamar shi. Haka ne? Sai ce to duk abin da kake ji mai daɗi ne, shi ma ba mai daɗi ba ne. Ka ji daɗin shi ne saboda ya fitar da kai daga wata matsala kawai, amma shi ma da zaka dawwama a cikin shi zaka ji shi ma matsala ne. Ya ce ka kaddara mutum ya yi aiki ya gaji, sai ya zo ya zauna, sai ya ji daɗin zaman wannan yana hutawa. Sai ce to ba zaman ki ne ke da daɗi ba, ya yi daɗi ne don ya ɗauke maka azabar tsayuwa da gajiya. Sai ce ba za ka gane shi ma zama azaba ba ne sai an zaunar da kai an ce ka yi awa 24 kana zaune kar ka motsa, shi ma za ka gane azaba ne. Sai ce to don haka duniya gaba ɗaya ba daɗi a cikinta. Da haka in ka samu wani ɗan daɗi na short time ne. To a nan sai Shehu yake ce mana to don haka ɗan adam duk lokacin da ka ga wani mazhari na jamalan Allah, kar ka yi jiji da kai, kar ka yi ɗagawa, ka riƙa ganin inna ma utitu ala ilmin minni, ka riƙa ganin wani ƙoƙarinka ne, wani gadaranka ne, wani iyawanka ne ya sanya ka samu wannan jamalar, wane da bai samu ba sakacin shi ne, rashin ƙoƙarin shi ne. La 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 tatga. Sannan kar ka miƙe ƙafa ka ji kai fa shikenan. Warda mazharar jalali, ka yarda akwai mazhari na jalala, kuma idan ya zo yadda ka samu wannan ka amsa, to wancan ma ka amsa, domin da jalala da jamala fa kullu za amrul ilahi. Da jalala da jamala duk lamarin Allah ne. Kuma yusda Allah ne yake kawo jalala, Allah yake kawo jamala, ba ƙoƙarin wani ko sakacin wani ba ne. Dan haka qad jalla an yi utaba fi ma azda, shi ko Allah ya fi ƙarfin yayi abu a ce dan me yayi, ko a ce ba a kyauta ba da aka yi. Ashe a nan shi yana so ya maida mu akan yarda da kaddara. Shine wannan baitukan guda biyu suka zo mana: wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ka yadda da kaddara mai daɗi da mara daɗi, ta alkhairi da ta sharri. Shi yasa a cikin diwani Shehu radiyallahu anhu yake faɗa mana, ya ce wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa dhanki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yubki. Yace zan faɗi wani baiti, ba nawa ba ne asalin baitin, kafin in rayu tun in zo duniya wani ma ya zo duniya har ya faɗi wannan baitin. Sai ce amma abin da yasa zan maimaita shi yanzu, shi wannan kalaman na mai baitin shine ni ma abin da in na samu dama zan faɗa, kuma shine halina lokacin da na samu kaina a cikin kunci, nakan ce ai kaddara tun da dai daga Allah take, mai daɗi da mara daɗi, to aure na daɗe ce. Abin da zai same ni in yi murna da abin da zai same ni in yi kuka, duka amsa nake yi kuma in gode wa Allah. Don haka imma a cikin tawakkuli, imma a cikin yarda da kaddara, kar a same ka lokacin da ka samu dama ta jin daɗi ka riƙa ɗagawa, lokacin da ka samu dama ka shiga halin kunci ka riƙa jaje.
Ba sifar mumini ba ne wannan. Shi yana so ya ɗaga martaban mu zuwa ga imani. Lokacin da ka samu jamala, ka gode wa Allah. Lokacin da ka samu jalala, ka gode wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a duk halaye guda biyu gode wa Allah ake. Yace idan ka samu abin da kake so, sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma wani abu ya same ka wanda ba haka kake fata ba, abu ne na damuwa, ba haka ka so ba, a hakan ma ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Lokacin da ka samu mai kyau, ka ce na gode wa Allah, kaga godiya. Wanda Allah nan da ni'iman shi ne dukkan nagartattun kyawawan abubuwa suke cika. In ka samu mara daɗi, sai ka ce na gode wa Allah a dukkan halin da na samu kaina. To wannan shine sifar mumini. Daga nan sai Shehu radiyallahu anhu ya ɗaga mu a nan wannan baiti guda biyu, yana mana ishara, yana mana nuni yadda ake zama da Allah. Yadda ake zama da Allah. Ka ji daɗi, ka gode mar. Ka shiga wahala, ka gode mar. Ka samu, ka gode. Ka rasa, ka gode. Wannan shine ladabin zama da Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan yanzu ka yarda kai bawa ne na Allah. Duk yadda ubangijinka yayi da kai, kai ka sallama, baka da jayayya da lamarin ubangiji. To wannan baituka na biyu kuma da suke ƙasa, su kuma suna nuna mana zamantakewa da bayin Allah su kuma. Darasin cikin sallah kenan. Malamai suna cewa mumini ana so ya zama halin shi tsakanin shi da Allah farkon sallah, halin shi tsakanin shi da bayin Allah ƙarshen sallah. Farkon sallah za ka ɗaga hannayenka haka, ma'ana yanzu duk wani abu da ake ganin kaman da shi ka dogara, kaman shi ne gatanka, ka sake shi. Yanzu ka koma Allahu Akbar, ba ni da komi, ba ni da kowa, ban dogara da kowa ba, ban dogara da komai ba, ba wanda zai mun wani abu. In ma akwai wanda yake ganin na yi rukon da wani abin shi, na saki, yanzu na koma Allahu Akbar. Wannan shine farkon sallah ko? To wannan shine ake so mumini ya zama tsakanin shi da ubangiji. To idan ka gama sallah, ka shiga fadan Allah, ka yi iyo, ka fito, shi yasa ma a cikin sallar dole sai ka faɗa masa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba wanda nake bautawa sai kai. Ubangiji, ka shaida ba wanda nake neman taimakon shi sai kai. In ma akwai wanda yake ganin ina neman taimakon shi, na tabbatar masa na yadda. Na buɗe hannuna, komai da na riƙe na saki, kai kaɗai na kama ya Ubangiji. To bayan nan in ka gama sallah, sai Allah ce to duk da haka tunda na halicce ka a cikin bayina, tunda baka neman taimakon su, shikenan kuma sai su zama abokan rigimanka? Saboda kuma ɗabi'ar ɗan adam, idan yana so ya rashin mutunci sai ce duk garin nan wake taimako na, wake ban wani abin shi, ko wato yayi niyyar zai rashin mutunci. To tunda baka neman taimakon kowa, wannan ya nuna mutanen da kake rayuwa da su wulaƙanta su zaka yi, cin mutuncin su zaka yi. Ƙarshen sallah sai ka ce a ubangiji, duk da sun san bana buƙata a wurinsu, a wurinka nake buƙata, ba su da abin da za su bani, kai ne zaka bani, amma ya haka zan zauna da su lafiya? Bayan ka kashi biyu ne, akwai ashabul yamini, akwai ashabul shimali. Ashabul yamini, assalamu alaikum, sai kalli dama. Kuma ashabul shimali, assalamu alaikum, sai kalli hagu. Ma'ana kowa tsakaninka da shi salam, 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 aminci, aminci, aminci. To wannan shine abin da shi yake koya mana. Baituka biyu ɗin nan na farko sai ya koyar da mu zama da Allah. Biyu na ƙarshe kuma sai yake so ya koya mana zama da bayan Allah. Shine sai ce la tata'allaman iza ra'aita izayatal khalqi liza khuliqta ajral adha minhum liyalla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkan. Yace la tata'allaman, kar ka damu, kar ka ji raɗaɗi, kar ka shiga kunci da tsanani, iza ra'aita izayatal khalqi, dan kaga halittu sun cuta maka, kar ka damu. Sai ce ai daman liza, dan wannan ne ma khuliqta, aka halicce ka yi, dan wannan aka halicce ka. Wannan ya sanya lokacin da ɗan adam ya shigo duniya, yana zowa duniya, abin da yake farawa, yana farawa da kuka ne. Shi yasa wani mawaƙi, mawaƙin Larabawa, Ba zan iya kawo baitocin yadda suke da Larabci ba, amma yana riƙe da ma'anansu. Ya ce, ya kai ɗan adam, ka tuna ranar da ka zo duniya, ka faɗo duniya kana kuka, kana zowa duniya da ka yi kuka sai mutan gida su kama shewa da murna, ma'ana wai ka zo lafiya. Sai ce duk ɗan adam yana shigowa duniya abu biyu ke faruwa: yana kuka, jama'a na dariya suna murna. Sai ce kaga ku a ƙa'ida ai bai kamata lokacin da ka shiga kuka masoyinka ne zai dariya ba, amma banda lokacin zuwa duniya, dan a gaya maka ka shigo cikin rigima. Sai ce to kai iya ƙoƙari karama, ka bar duniya ana kuka kai kana dariya. Ya ne kai zaka bar duniya kana dariya? Ka cika da imani, ana zara ranka kana murna da busharar mala'iku. Mutanen gari kuma suna kuka, mutumin kirki mai alkhairi ya tafi. To karama radda ka zo kana kuka suna ma dariya ko, insha Allah zaka tafi ka bar su kana dariya suna kuka, kaga karama. Lokacin da suke kuka kai kana dariya, kamar ranan da kana kuka suna ma dariya. Amma kar ka yarda ka zo duniya kana kuka suna dariya, kuma ka bar duniya kana kuka kuma suna dariya har wa yau. Ta yaya? Ka yi mugun aiki. Lokacin da aka ɗauke ranka kaga azaba, sai me? Sai ihu. Kuma ka cutar da al'umma, daman suna neman marabi da kai, da an ce ka mutu sai kai wallahi an huta. To kar ka yarda in an yi haka amma 2-0. Ka yi yadda duk za ka yi abu ga draw 1-1, kana kuka suna dariya, ka tabbata da za ka tafi kana dariya suna kuka. To wannan ta sanya shawara ce liza kulikta, ai daman dan ka cuci din Allah kawo ka duniya. Laqad khalaqnal insana fi kabad, fi kabad. Na halicci dan adam daman cikin me? Cikin kabad, cikin wahala. Abu na biyu, waɗanda suka fi son ka bayan ka zo duniya kana kuka, masoyanka suna dariya, ba dariyan kawai za su tsaya iya nan ba, sai sun zubar da jininka, za a samu abu mai kaifi a yanke cibiyarka. Daga nan sai a nemi ruwan zafi a saka, duka wannan masoya suke maka. Ashe liza kulikta, daman cikin wahala aka halicce ka. Amma dariya lokacin da kake kuka, a yanki jikinka jini ya fito, a saka ka a ruwan zafi, daman da haka ka zo duniya. Don haka in waɗannan abubuwan su kake gani izaya, amma duka waɗannan izaya ce li masalihika. An gane? Ko da a zahiri cutarwa ne, amma maslaha ta ce. To haka ka kaddara cewa duk wanda zai zo cuce ka a wannan rayuwar duniya, maslahar wannan cutuwar za ka same ta in ka yi haƙuri. Shawara ya ce hikima ta biyu shine ajral aza minhum li Allah tarkana ilaihim. Allah da ya tashi sai ya sanya cutarwa ta gangaro daga mutane zuwa gare ka, dan me? Dan kar ka karkata zuwa gare su. Yanzu mutum in ya gane ga macucin shi, ya je inda yake? To, Shobran ya faɗa wani a cikin tafsirin shi, sai yake cewa idan Allah ya so mutum, ya so bawa, yake so ya maida wannan bawan ya zama nashi, ya yake mar? Ya ce sai ya jarabce shi, sai ya sa masa baƙin jini cikin mutane, jama'an gari kowa ya ƙi shi. Ya ce daga nan abin da zai bi baya shine sai ya tattara ya nashi ya nashi, sai koma wa Allah. Sai ka jana shi yanzu garin nan ba ya da gata sai Allah. Bari yi misali, kila za fi ganewa da wuri. Da mutumin da mutanen unguwa suka huro mai wuta, a lokacin da suka huro mai wuta, ka kaddara ya rayuwar shi take zama. Na farko za a ga kullun da carbi, kullun yana ta wurdi neman dafa'i da neman jalabi, yana ta addu'a, dare baya iya bacci saboda duniya ta mai kunci, jama'an gari sun tsanai. Da Allah zai amshi addu'a shi ya samu wannan jalabin, ya samu wannan farin jinin, jama'an gari su dawo suna son jama'an unguwa. Inda yana wuridin awa 8, yanzu zai dawo yana wuridin awa 2 ne, awa 6, ana ta cuɗanya da jama'a. Amma a wancan lokacin in ma ya zo cikinsu ba sa masa magana, ba ma su yadda ya zo inda suke. Kaga yanzu me ya rage masa? Sai koma wa Allah. To shine idan Allah daman kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ya ce inna Allah iza ahabba abdan ibtalahu liyasma tadarruahu. Idan Allah ya so bawa, sai ya dora masa bala'o'i da musibu saboda ya riƙa jin kukan nan nashi da kankan da kan nan nashi da yawan kawo koke zuwa ga Allah. Ka lura mana, ko rashin lafiya ta kai tsanani jikin mutum, da ya motsa sai ce wayyo Allah, wayyo Allah. In tafiya ce tafiya ma sai ƙwace kowa Allah, ya ce wayyo Allah na, yau Allah ma zama nashi kadai. Amma da ya warke, wayyo Allah, sai a daɗe bai faɗe ta ba. To haka bawa yake. Sai to in Allah ya so bawa, sai sanyo izaya daga mutane zuwa gare shi dan ya bar jama'ar ya koma wa Allah. Da haka azar al-ajaminhum liyalla tarkana ilaihim ballil ilahi farkana. Allah yakan jarabci bawa in yana son shi, sai ya sa jama'a su ci gaba da cutar da shi dan ya ƙyale su ya koma wa Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa in bulita bishtidadin was shurur fasbir sayati kan firajin wa surur, fa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yasaru. Wannan kuma yana nuna mana haƙuri. Wannan baitocin suna nuna mana haƙuri. Yace wa in bulita bishtidadin wa shururin, idan aka jarabce ka da tsanani, aka jarabce ka da sharrori, fasbir, kai haƙuri. Sayati kan firajun, da sannu yayewa za ta zo maka a muƙabilin wannan tsananin. Surur, farin ciki zai zo maka a muƙabilin wannan sharrin. Kai haƙuri. To amma gaskiya haƙuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ya ake haƙuri. Ya ce as-sabru inda sadamatul ula. Ana yin haƙuri ne lokacin da abun ya faru a take, sai kai haƙuri. Amma ba sai lokacin abun ya faru ba, ka gama jaje, ka gama duk abin da za ka yi na rashin haƙuri, daga baya da kaga dole sai ka zo ka yi haƙuri dole, to ka rage ma kanka ladan haƙuri. Abin da ake samu na haƙurin ba za ka samu ba. Shi ya sanya Alƙur'ani sai ya koya mana, yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Allah ya ce wallahi lallai ne sai na jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani yanki na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da raguwan dukiya, wal anfusi, da raguwar rayuka, wa samarat, da raguwar amfanin gona. Duka wannan na yi ne dan jarrabawa. To dan haka shi idan an yi jarrabawa, kai bushara ga wanda da aka jarrabce shi sai ya haƙuri, wa bashir sabirin. Matakin da ake so, kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da Allah ya faɗa, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yes, ka faɗe ta a harshe, saboda haka lafazin Alqur'ani ya zo qalu inna lillahi, amma ana so ka haƙƙaƙa ma'anar inna lillahi a cikin zuciyanka. Menene ma'ananta yake nufi? Ma'ananta shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ya jarabce ka da babu, sai ka ce ai ba wai abin da Allah ya bani ba, ni ɗin ma kayan Allah ne, kuma tafiyan nan da nake zuwa ga Allah ne makomana. Don haka ashe in Allah ya bani ya amshe ya mun tanadi a wurin shi, dama kuma can na nufa, me damuwa? Misalin shi, ka zo kana gidan haya, sai Allah ya maka fatahi, sai ka gina gida sabo. Lokacin da zaka tare, idan aka sayo furniture sabbi, gidan hayar da zaka tashi gobe za a kai ko sabon gida da zaka tare? To yau sai aka ce ga sabon gidan da ka saye shi ma da furnitures ɗin shi duka. Wannan gidan na haya kuma kila an baka notice da mun sauran sati 2 ka tashi, sai aka ka sa mota kana ta kwaso kayan wancan na permanent gidanka, kana ba dawo da shi wannan gidan haya. Akwai hankali? To abin da ake nufi, bawa yau sai Allah ya bashi wata wadata, sai ya jarabce shi da amshewa. Ya san kuma da ya amshe, ya amshe su ne daga wannan gidan na duniya, zai tanada masa gidan shi na lahira, permanent house.
Permanent residence. Me damuwa? To shine ma'anar inna lillahi. Ce to ai ba wai kayan nan da aka anshe mun ba, ni din ma na Allah ne, kuma inda aka nufa da kayan nan aka mun tanadin sa lahira, ni ma can na yi. To me damuwa? An rage mun aiki ne. Wannan shi yake so bawa ya zama yana samun kanshi duk lokacin da Allah ya jarabce shi. Da aka ya ce a fasbir sayati kan firajun wasurur fa kullu laylin ba'dahu naharu. Shi Shubran ya ce kai tunda kake ka taba ganin wani dare wanda gari bai waye ba? Ko ka ga bai waye ba, kai ne bai wayewa ba, kila mutuwa kai a daren, amma wanda ya rayu zai ga wayewar garin. Sai ce to yadda Allah ya sa duhun dare, yadda duk ya kai da duhu, safiya na nan gari zai waye, to haka duk yadda kaga kunci, yayewa na nan kaɗan, ba shakka a ciki, ba shakka a ciki. Fa kullu lailin ba'dahu nar. Sai ce to wa kullu usrin ba'dahu yasaru. Haka ne duk inda kaga wani kunci, ba shakka sauƙi yana bin bayan shi. Bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani. Kai sai shubra ce ai amma samu daga manzon Allah, kuma Alqur'ani ya faɗa cewa in ma Allah ya jarabce ka da kunci ɗaya, to ba sauƙi ɗaya ba ne zai biyo bayan shi, a'a, sauƙi biyu ne zai biyo bayan shi. Sun gane haka malamai kafin ma hadisi a cikin Alqur'ani da Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai suka ce wannan al'usr na farko da al'usr na biyu da aka yi shi mu'arraf, to ana nufin tsanani ɗaya ake nufi, amma yusru na farko da yusru na biyu kowane yusru zaman kanshi yake. Inna ma'al usri, kaga wannan kuncin tare da shi akwai yusru, wani sauƙi daban an aje wani daban gashi. Sai aka sake ce maka haƙiƙa dai wannan kuncin dai wannan ɗin nan da ake maka magana, bayan wancan sauƙin na ɗazu akwai kuma wani yusru daban, wani sauƙi daban. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yana fassara wannan ayar sai ce lan yaghliba usrun yusraini, kunci ɗaya bai isa yayi rinjaye akan sauƙi biyu ba. Allah ya faɗi kunci ɗaya, ya ce a tare da shi akwai sauƙi biyu. To shine Shibra yake cewa bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani. Bari dai kowane kunci ɗaya a bayan shi akwai sauƙi biyu, kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Yace iza alimta za, aiko in ka san haka ya kai bawa, ka san cewa duk inda ka ga tsanani akwai sauƙi, kai duk tsanani ɗaya sauƙi biyu ke bayan shi. Sannan ka san cewa fa kullu za amru ilahi yuzda, da sauƙi da jamala da jalala duka kayan Allah ne, Allah ke bayarwa, Allah ke kawo shi ga bawa, ba sakaci ko ƙoƙari ba ne. Sai ce to in ka san haka, takunu radiyan hukumar ilahi, shikenan zuciyanka za ta samu nutsuwa ta yarda da duk abin da Allah ya hukunta. Shi kuma zuciya duk lokacin da ta zama radiya, ta yarda da duk abin da Allah yi, to sakamakon da Allah yake mata sai ce to ni ma kin zama mardiya a wurina, ke ma duk abin da kika yi na yarda. Shine ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan. To menene ma'anan in ka yarda da Allah shi ma Allah sai yarda da kai? Wai mun gane ma'anan yardan da Allah yake da bawa? Yarda idan Allah ya ce ya yarda da kai, tunda ka yi ni ma ka yarda da ni, to ni ma na yarda da kai, ma'anan shi fa wallahi daga wannan ranar duk abin da kai, duk abin da kai ba zai canza matsayinka a wurin Allah ba. Bari in bayani a gane, saboda muna cikin wani zamani yanzu sai a ce gashi gashi. Hatib ibn Abi Balta'ata, sahabin manzan Allah, lokacin da za a yi fato Makkata, sai ya samu labari. Sahabi mumini yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Da ya samu labari annabi zai je yaƙi mutanen Makka, kuma da wata irin rundunar da mutanen Makka in suna ganin sun shirya fito na fito da manzan Allah, yau dai kan ba za su iya ba.
Me Haɗib yayi? Sai ya rubuta wasiƙa ya aika musu, ya ce ku shirya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, kuma duk ƙasa ƙasa an yi haɗin gwiwa za a zo a yaƙe ku, ku shirya. Wannan abin da ya yi halin munafici ne. Wannan abin da ya yi ba wai zamanin musulunci, zamanin manzo Allah ba, har yau ɗin nan duk jami'in soja, jami'in tsaro da yake ɗaukar asirin tsaro na ƙasa yana aikawa maƙiya, abokan gaba, hukuncin shi hukuncin kisa ne, ba yafiya. Kuma doka kenan har gobe, kai har gaba da gobe, ba ƙasa ba wai musulmi kaɗai, har kafirai. Jami'in gwamnati ya ɗauki asirin ƙasa ya aika wa maƙiya, wannan abin shine munafici, kuma kowace gwamnati ba ta yafe shi. Da yayi haka sai ba wata mata ta zo Makka, ta zo Madina za ta tafi Makka, sai ya ba ta lada, ya ba ta wasiƙar, ya ce ta kitsa a cikin gashin kanta. Tana kama hanya ta tafi, sai Jibrilu ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, Hatib bin Abi Balta'a ga abin da yi, ya ba da saƙo a kai mutanen Makka, ka tura matar mai sufa kaza, mai sufa kaza, sunanta wance, ka tura a amso takardar a dawo da ita. Ya tura sai na Zubair bin Al-Awwam da sai na Ali ibn Abi Talib, ya ce su bi hanya su kamo ta. Suka je suka same ta a hanya, suka ce ta ba da saƙon da Hatib ya bata. Ta ce wallahi ba wani saƙo tsakaninsu. Aka yi, aka yi, ta ce wallahi babu. Suka caje kayanta gabaki ɗaya, ta ce ba a gani ba. Zubair bin Awwam ya ce mu juya, kila ba ita bace. Sai na Ali ce wallahi ita ce. To yaya mu dai mun bincike mun gani? Sai to ai ita ce ta yi ƙarya, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai tunda annabi ya ce akwai takarda tare da ita, ai ba magana wani tuhuma, kawai tana nan. Da haka ita ce ta yi ƙarya da ce ba takarda a hannunta. Sai ce to yanzu kina da zaɓi ɗayan biyu, ko ki ba mu takarda ki rayu, ko kuma ki mutu mu ga takarda bayan kin mutu, dan zan kashe ki. Kuma abu biyu ne zai faru, ki mutu kuma takardar mun amsa. Ita dai wannan takardar ba ta zuwa Makka, ya rage ruwanki, ko da ke da ita ku ki zuwa Makka, ko ki zaɓi ke ki je ɗin ita ta tsaya, takarda ta koma Madina. Da ta ga da gaske yake yi, sai ta cire mayafinta, ta kunce kitso, ta zaro takarda ta bayar. Ba ta san me cikin takarda ba. Suka dawo, manzo Allah ya kira Haɗib, ya nuna masa takarda, ya shiga damuwa, ya shiga kuka. Sahabbai sun fara la'anta shi. To shine mahallin shahid din. Sai manzo Allah ce ku daina la'anta shi, ai yana cikin mutanen Badar. Su kuma mutanen Badar, Allah tunda aka yi Badar ya ce daga yau duk abin da suka ga dama su je su ya yafe musu. Shikenan, ko me suka ga dama su je su ya yafe musu, mutanen Badar kenan. Abin mahallin shahid, idan Allah ya riga ya yarda da bawa, in dai ka samu wannan yarda ta Allah, shikenan, kai ka wuce awo, ka wuce awo. To don haka a hanyar ku da ake samun yardan Allah shine kai ka yarda da hukuncin Allah. Duk abin da ya maka ce kai ka miƙa wuya kawai, baka da ja, baka da zaɓi sai abin da yi. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke faɗa a diwani yana cewa muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam. Ni ba ni da muradi, al muridu la yuridu. Dama shine muridi ai, al muridu la yuridu. Ni ban da zaɓi, zaɓi na abin da Allah ya zaɓa kawai. Sai ce to iza alimta za takunu radiyan hukumar ilahi. Da haka ne za ka zama mai yarda da duk abin da Allah ya hukunta. To shikenan, shi kuma Allah sai ya yarda da kai da duk abin da ka aikata. To wannan dai shine hanyar samun yardan Allah. Ashe in muka lura wannan baitocin, mahallin da suke kai mu, natijar da ake samu shine idan ka sallama wa ƙaddara mai kyau da mara kyau, ka yi haƙuri da cutarwar da bayin Allah za su maka, sannan ka yi haƙuri da kowane irin bala'in da ya same ka, ka bar wa Allah, ba ka yi jaje ba, ba ka yi saɓon Allah cikin wannan ibtila'in ba, to lallai za ka zama ka samu yardan Allah, dan kai ma ka yarda da Allah da hukuncin da Allah yi.
Ina ga saboda lokaci za mu tsaya a nan. Ban sani ba inda tambaya sai mu ansa. To shikenan, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Da na so zan yi magana akan abubuwan da ake ta magana akan su a dan tsakanin nan na makomar mahaifan sayyidina Rasulullahi, amma za mu bari sai a karatun Ashifa in Allah ya yarda. Sannan maganan da na yi satin da ya wuce akan wannan mutumin na Kano da abubuwan da na ambata cikin littattafan su ma Taimiyawa ɗin, da kuma yadda su ma ba su isa su fito su karantar da wasu littattafansu ba, wanda kuma shi fa ba wai magana wani na ɓoye, kuma ko da an ɓoye ana ɓoyewa ne a mustawar awam fa, saboda kar ya zama fitina ga wanda bai kai ba. Na riga kuma duk na yi wannan bayanin a baya. To na ga waɗansu maganganu wanda shi ma na so da zan ɗauko ɗaya daga cikin littattafansu in ɗan yi sharhin wani abu, amma dai shi ma ban sani ba, idan Allah ya tsawata rayuwar mu zuwa gaba za mu duba wannan insha Allah ta'ala, insha Allah.